Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin cigaban karatun littafin mu Sauyin Ƙaddara. Wanda ni Mama Aslam zan ci gaba da karanto muku. A sha sauraro lafiya. Sauyin Ƙaddara kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da ya gyara jikinsa ya canza kayan sannan ya fito. Zainab tana zaune tana kuka bayan ta leƙa ta ga halin da Hajiya Mairo take ciki. Bata iya zama ba, ta dawo falon dan saura kaɗan ta yi mata illa. Sai jefe-jefe take tana maganganu marasa daɗin ji. Yana kallon ta haji tausayin ta ya kama shi. Ba ta da wata illa sai ta rashin samun uwa ta gari. Da wucewa zai amma sai fasa ya samu waje ya zauna. Kin duba ta? Daga kanta tai. Me yake ganin za a yi? Ko za ki kira can gida ne? Ya faɗa kamar bai damu ba. Waya jiya mama ta faɗa cikin muryar kuka. Eh su na faɗa musu a waya suna wajen hana su shigowa. Oke. Tashi ya hannunsa zuba a cikin aljihu, kamshin turarensa da ya bar mata ta ci gaba da shaƙa tana kallon sama. Tana ayyana irin sa'ar da Maryama ta da irin rashin sa'ar da ita kuma ta yi. Yana fita Hajiya mama ta yi saurin sakkowa daga mota. Kuka take sosai. Alhaji Faruk na gefenta ya harɗe hannu. Nauyi da kunya yaron yake ji dan ya san ba ƙaramin dauriya yake yi ba. Ba da ban alaka ba ba ma babu yanda za a yi hakan. To ya sa alaƙar Maryam suke ci. Buɗe masa akai suka shiga, shi kuma suka tsaya waje tare da Alhaji Faruk da ya ce ba zai shigo ba. Shi kan shi Akel ɗin kunya Alhaji Faruk ke hana shi aikata wasu abubuwan. Tunda duk tsiya dai shine ya shige masa gaba a lokacin aurensa. Da ƙyar suka fito da ita aka saka ta a mota bayan an ɗaure mata hannu da ƙafa da ƙyar. Suna kuka suka tafi da ita. Ajiya zuciya Akel da ya sauke. Yana juya suka ido biyu da Arab. Bai san yana wajen ba sai da ya gan shi. Yanayin fuskarsa kaɗai za ka kalla ka san akwai wani abu da yake ji. Shi ɗin ma hakan ce. Dannewa kawai yake yana nuna babu komai. Ciki suka koma, daga nan kuma suka sake fita don zuwa wajen Barista Nasir. Sai suka gama da shi sannan ya samu ya bi kiran Hafiz ɗin. Bayan sun gama magana ne ya kashe sannan suka koma gida. Gidan yaya Nabila. Washe gari Hafiz ya tattaro ya dawo, amma sam inna ta ce ita da Kano sai ko gawarta. Yana zuwa suka haɗu da Salim ya nuna masa aikin da zai yi a Akel Poultry Farm. Cike da farin ciki ya fara aikin cikin kwanciyar hankali. Wannan kenan. To gaba ɗaya sun halara a babban falon gidan. Ummi ta warware sosai har tana takawa abinta. Babban taro aka shirya saboda kowa ya faɗi ainihin abin da ya faru. Maryam da yaya Nabila an kwalle suka da ɗan ubansu. Shi kuwa Akel da Arab gizna suka saka mai masifar kyawu. Suna zaune ana hira kafin fitowar Ummi da Alhaji. Lokaci zuwa lokaci Arab duba saƙon Lubna yake yana murmushi. Haka Ummi ta fito cikin shiga ta alfarma. Kayan su kala ɗaya da Alhaji. Babban mai hoton da aka ɗauko Ayat Sufi ne ya fara aikinsa cikin ƙwarewa da iyawa. Sai da aka fara buɗe tare da addu'a sannan aka fara komai cikin ilimi da wayewa. Yadda cikin take hautsinawa ne yana ta sukuni, wani irin tashin zuciya ne mai tukuki irin mai tukukin nan ke taso mata. Akil da ke gefe yana lura da ita. Gan ta tashi da sauri ta bar wajen yasa ya bi ta da sauri. Da ido suka bi shi dukkansu. Ya Nabila dama tuntuni take hasashen wani abu game da yadda ta ga sauye-sauye a tattare da Maryam ɗin. Yasa ta sake sakawa ranta abin da take tunani. Da gudu ta shige toilet, cikinta ne ya ɓaci shi sa ta tashi da sauri kafin ya ƙarasa ta rufe. Buga ƙofar ya a tunaninsa ko wani abun ne. Kamar za ta ihu take matsa jikinta, ba ta so ya yi ƙara. Gashi a matsa take, gashi ya tsaya a ƙofar yana tambayar ko lafiya. Da sauri ta ce, "Don Allah ka tafi, cikina ne ya ɓaci wallahi." Wata irin dariya shi ta zo masa sai ya sake riƙe ƙofar yana ƙyaƙyatawa. Ashe gayu ma ana fafatawa. Gani ya yi tafiya gashi iyakar yadda za ta iya matsewa ta matse saboda ba ta so ya ji ƙarar. Magiya ta ci gaba da masa, gaba ɗaya ta ruɗe, zufa kawai take fitarwa. Ta ko ta ina. Sai da ya gama tsokanar ta sannan ya juya ya tafi. Sai da tabbatar ya tafi sannan ta saki jikinta ta zuba harkar ta a nutse. Kunya take ji sosai. Bayan ta gama kawai ta watsa ruwa ta fito. Riga kawai ta zura ta fesa turare ta sako, duk suka zuba mata ido. Jijiya kamar za ta haɗe. Ido ɗaya a kai ya kanne mata. Da suka haɗa ido ta yi saurin ɗauke kanta. Sannu duk suka hau jera mata, kanta a ƙasa take amshewa. Kunya kamar ta nutse don bata san sannun me ake mata ba. Ummi da ke ta faman fara'a ta ce ta dawo kusa da ita ta zauna. A kunyace ta koma ta zauna, har lokacin ta ƙi yarda su haɗa ido da shi. Dan ta lura ma har wani farin ciki ya ƙara akan ɗazu. Shi yasa sam ta ƙi bari ma su yi magana balle ya fallasa ta. Dukkan sun ba Ummi hankalinsu waje ɗaya. Alhaji dai ɗan tashi amsa waya ne kawai baya wajen. A hankali ta soma da asalin labarin. Shine gashi kamar haka. Abu ɗaya da na sani a rayuwata shine na taso a gidanmu muna da matuƙar yawa. Gida ne babban irin gidajen hayan nan masu ɗakuna aƙalla 20. Ni kaɗai ce a wajen babu yalwa. Da ita.
Ba ta so na buɗe ido, duk da ta ce min ba ita ce ainihin mahaifiyata ba. Haka ne rayuwata mai cike da ƙalubale da gwagwarmaya. Duk wanda ya san gidan haya irin wannan ya san ba zai rasa ƙalubale da tashin hankali ba. Hakan kuwa aka yi. Wata rana Baba Yalwa suka yi wata rigima da wata mata da ke kusa da ɗakin mu. Rigima ta kai su da police station, aka ba wa Baba Yalwa rashin gaskiya. Dan dama ita ce mai fitina kaf gidan. Dalilin haka yasa aka tattara mu aka kore mu daga gidan. Ni dai ba zan ce Baba ba ta yi min komai ba na rayuwa ba. Sai dai da ni da almajirai bambancin mu kaɗan ne. Kullum ina cikin mummunan shiga, abinci ko sai tashi ta ƙoshi take bani. Haka dai muka haɗa muka koma Kaduna da zama. Daga Niger Minna komawar mu Kaduna ne muka haɗu da mutane kala-kala wanda suka fi Baba Yalwa wayewa da komai. A lokacin ne kuma suka zuga Baba Yalwa akan ta kai ni karatu, kawai ta huta da wahala da ni. A take ta amince da buƙatar su. A daren na ga ta koma gefe ta yi waya. Tare ne tana wayar kafin ta ajiye tana mai matuƙar farin ciki. Da na kasa gane dalilinsa. Washe gari muna tashi da sassafe muka shiryo muka yi Kano. Gidan da ake kai yan aiki aka kai ni. Ina kallo Baba Yalwa ta tafi ta bani. Na yi kuka sosai, haka na haƙura. Sati ɗaya wata mata ta babba ta zo ta ɗauke ni. Tun daga lokacin rayuwata ta sake sauyawa. Aiki ne ba dare babu rana, haka na jurewa duk wata wahala. Ana nan kuma sai Allah ya taimake ni, mai gidan ya saka ni a islamiyyar Asabar da Lahadi. Tun daga lokacin rayuwata ta samu haske, na san addini wanda da duk ban san komai akai ba. Sosai na saki a gidan, ayyukan da nake sun riga sun zama jikina. Bana jin komai, gashi na fara jin daɗin karatun nawa. Yasa na sake jajircewa don bana son abin da zai jawo min na rasa karatun. Akan wata rana na shigo daga islamiyya kenan, sai ga Hajjiyar da ta ba da na aiki. Gabana ne yanke faɗi ganin ta da nai na san ba alkhairi ba ne ya kawo ta. Bayan na gaishe ta na je na cire kayan jikina. Sai kawai na zauna a ɗakin na kasa fitowa, ina jiran tsammani. Ina nan zaune Hajiya ta leƙo. Gabana ne yanke faɗi, sai da ta gama kallon ɗakin sannan ta ce, "Shirya Indo, tafiya za ku yi. Mariƙiyar ki ce ba lafiya, ki sauri kar ku yi dare." Jikina na rawa na tashi. Na haɗa yan kayana na fito muka kama hanya. Sai dare muka isa dan mun tsaya a gidan mata. Halin da na ga Baba Yalwa ne ya firgita ni sosai, ciwon kafa take, kafa ta ruɓe gaba ɗaya, ga wani mugunyar wari da kafa ke fitarwa. Haka na ci gaba da jinyarta da kuɗin da muke da shi har ya zo ya ƙare. Daga nan ne kuma na shiga gararin rayuwa, na rasa yadda zan yi da ita. Gashi ko abincin da za mu ci da ƙyar muke samu. Rana da ciwo ya ishe ta ne ta saka na kira mata wannan matar. A handsfree na saka mata wayar. Sai da ta yi ta ringin sannan ta ɗaga. Gaishe ta Mama Yalwa ta cikin tsananin ciwo. A daƙile take amsa gaisuwa ta kamar za ta kashe kiran. "Lafiya Yalwa? Akwai matsala ne?" "Akwai Hajiya, jikina ya ki daɗi, komai na iya faruwa da ni. Shi yasa na kira ki zo ki ɗauke ta. Bana so Allah ya kama ni da laifi." "To, kin kusa tafiya kenan." "To a gaskiya ni dai ba zan iya zuwa ɗaukar ta ba. Kina gani da ƙyar na samu na koma ɗaki na. Ki san yadda zaki daidaita. Ta riga da ta bar hannuna yanzu. Ba zan iya wani abin akai ba. Don Allah ki taimaka Hajiya. Yarinyar nan a bar ta a tausaya mata ce. Ni dai na yi nadamar abin da na aikata. Wallahi Allah. Ki taimaka ki zo ki ɗauke ta ki mayar da ita wajen iyayenta. Zancen kike so, na gama magana ta, sai an jima." "Shikenan, tunda haka kika zaɓa. Zan kawo ta har inda kike. Sauran bayanin sai ki nemi yadda zaki ai." Tana kaiwa nan ta yi min alamar na kashe. Kashe kira ne na ƙura mata ido ina neman ƙarin bayani. Bata ce komai ba. Ta nuna min wata babbar akwati. "Miƙo ta kin ji?" Tashi ne na ɗauko ta, kallon akwatin ne ni ma. "Wannan ita ce komai naki. Ita ta ƙunshi duk wani abu da ya shafe ki. Na cutar da ke sosai. Na cutar da ke sosai. Na taimaka wajen kashe miki rayuwa, amma don Allah ki yafe min." A yadda take magana da ƙyar ne yasa na ce ta yi shiru kawai. Fita waje ne na samu wani waje na zauna na yi kukan rashin mafita, kukan rashin gata, ba ni da kowa sai Allah. Haka ne mai isa ta na share yawa na shiru. Ciki na koma na tarar har ta yi bacci. Ashe baccin tafiya ne, baccin da ya tafi da duk wani sauran farin ciki na. A ranar na yi kuka kamar ido na zai makance. Na riga na san tabbas rayuwata ta gama yawo, ba ni da kowa, ban san kowa ba, ban san inda zan kama ba. Bayan rasuwarta sai na fara tunanin yadda zan riƙe kaina. Duk inda na ji labarin masu kawo 'yan aiki sai na je ko Allah zai sa na samu, sai da na sha baƙar wuya sannan na samu aiki a wani gida. Zuwa na gidan nan shine asali ko na ce tushen da ya saka duk abin da ya faru yanzu ya faru. Tun bayan zuwa na gidan komai ya canja, bayan fuskantar ƙalubale da ne ta fannin yaran gidan. Mero ita tafi kowa bani matsala. Kyara da wulakantawa ta babu wanda ba ta yi min. Duk da cewa na girme ta, amma hakan bai saka ta ɗaga min ba. Haka ne ta haƙuri saboda idan ma na yi fushi ba inda zan kama. Gida ne babban gida, family house. Yaran da yawa iyayensu ba sa gidan sai dai matan uba. Shi yasa babu wata gamsasshiyar tarbiyya a tattare da gidan. Ni dai na kama mutunci na, bana shiga sabgar kowa, aiki na kawai nake yi. Akwai wata rana da saurayin Mero ya zo, bayan ta je wajensa sai ta buƙaci na kawo masa abin sha.
Ba san raina ba na ɗauka na kai masa. Tun daga ranar shi kenan sai dai shi ya juye. Wannan shine asalin abin da ya haɗa mu da ita har ta ci alwashin ɗaukar fansa. Tana ganin mun ci amanarta, duk da da farko ni kaina ban amince ba. Gane da kowa na gidan ya juya min baya har ake shirin korata yasa na amince. Haka aka yi auren ba tare da na bar Kaduna na dawo Kano ba. Ashe ban sani ba har lokacin abin bai bar zuciyarta ba. Wannan shine babban dalilin da ya saka ta shigo rayuwarmu, ta tarwatsa mu, ta tarwatsa dukkan farin cikin mu. Duka falon babu wanda jikinsa bai sanyi ba labarin Ummi ba. Alhaji ne kawai bai ji komai ba saboda ya san komai, sai kuma Akil da ya nuna kamar bai san me yake kana ba. Dukkan sun yi shiru, kowa na tunanin wannan al'amari. Kan Araba ƙasa cikin tararradan abin da zai tarar ya ce, "Ummi." Murmushi ta, "Kar ka damu, babu abu ɗaya da ya faru da kake tunani. Allah ya dubi zuciyarmu, ban cuci kowa ba. Allah ba zai bari irin wannan abin ya faru da mu ba. Dukkan shi shirinta ne, ita ta shirya komai, ita ta tsara komai don ta ɗauke hankalin kowa daga kaina." Wata iriya ajiye zuciya ya sauke, farin ciki ne ya ratsa dukkanin ƙofofin jikinsa. Abin da ya daɗe kenan yana dako a ransa, abin da yana shi walwalar jin daɗin rayuwa ga baki ɗaya kenan. Ɗaki Ummi ta shiga ta fito da akwatin. Duk wasu abubuwa masu muhimmanci na ciki banda takarda guda ɗaya. Sama ku ta duba takardar nan, babu ita. Kayan aka sauke komai amma babu. Kallon su kawai a kan yake har aka gama bai fito ba, bai fito fa komai ba. Tuno da inda ya ajiye takardar, lokaci yayi da amfani da zai tashi. Sai sake gyara zamansa kawai. Yana ji ana neman ta, amma ya riga da ya san babu yadda za a yi ganta. Hotuna ne guda biyu a cikin kayan. Wasu maza ne masu kama da ɗaya a cikin shigar Fulani. Ɗaya ya rataye sanda a kafaɗarsa. Hoton irin black and white ɗin nan ne, ga shi ya mugun daɗewa. Motsa Ummi ta kasa yi. Motsa Ummi ta ummun ta sannan ta ce, "Wannan shine Akil, wannan kuma Arabu. Gashi nan kowanne an rubuta sunansa a ƙasan hotonsa. Wannan hoton shi kaɗai nake da shi da ya rage min. Shi ɗin ma ban sanya haka na same shi ba. A cikin kayan da Baba Yalwa ta bani ne na gansu. Na san dina tattare da wani abu game da ni. Haka yasa da na haife ku na sa muku sunan. Muhammad shine sunan ku. Akil kuwa da Arabu inkiya ce. Na yi haka ne don ko wata rana Allah zai sa ta hanyar sunan na samu wani nawa. Suna ne da ba kowa ya san shi ba, hasali sunan Fulani ne. Wanda tunanin ne ya saka ni kiran ku da sunan. Ko da aka zo za a saka ku a makaranta, ni na saka lallai a saka muku wannan sunan. Ina fatan wannan dalili ya haɗa ni da ahalina, dangina kamar kowa." Duk sai suka kalle da cike da tausayawa. Maryam sarkin kuka sai share hawaye kawai take dan ba ƙaramin tausayi Ummi ta bata ba. Kowa sai da ya magana a wajen, amma banda Akel. Ko da aka ce yayi, sai ya nuna ba yanzu ba, akwai abin da yake so ya karasa. Sai kawai aka ƙyale shi, aka tafi cin abinci da sallah, ganin lokaci ya ja. Bayan kwana 2 ne sai ta sauke komai na wardrobe ɗinta. Kallon ta yake ta gefe yana so ya yi dariya, amma sai ya dake. Ranta duk babu daɗi, haka ta sake mai da kayan ta jera su ba tare da ta san dalilin da yasa ta sauke su ɗin ba. Tana zuba na ƙarshe ne ya ajiye wayar hannunsa, ya tako a hankali ya rungume ta ba. Da sauri ta juyo suka haɗa ido. Ta yi kicin kicin da fuska kamar za ta yi kuka. Jan ta yi aka har gaban gadon, sannan ya zauna ya jawo ta jikinsa. "Ba kya so na tafi ne?" Da sauri ta ɗaga kanta. To me yasa? Ko za ki bi ni?" Kallon take kawai, ta san ba zuwa zai yi da ita ba. Ga makaranta ma karatunsu ya fara zafi. Sai ta girgiza kai kawai alamar a'a. Zama ya gyara mata a jikin sosai, ya dan zamo ta. "Kar ki damu, na shirya komai, just one week zan yi. Idan na dawo sai ki raka ni mai weekend ko?" "Da gaske?" "Da gaske mana, ko ba kya so?" "Ina so wallahi." Nan da ta saki fuskar ta, kayansa ta sa ta taya shi sakawa. Dambun naman da aka yi jiya ta zuba masa a wata roba mai kyawu, ta haɗa masa da donut. Ta yi wrapping ɗinsa ta haɗa masa da shi. Abinci suka ci a saman, dan ya ce ba za su sauka ba, ba za su sauka yau ba, so yake su soye abinsu. Ɗakinsa suka shiga, ya ɗauko laptop ɗinsa da caza, suka koma nata ɗakin. Frozen 2 ya kunna musu, dan a ɗan zaman da suka yi ya lura da ita tana son irin films ɗin, shi yasa ya mata downloading ɗinsu da yawa. Pillow suka saka guda ɗaya suka jingina da shi. Kafaɗa suna gogar ta, a haka suka zauna suna kallon fim ɗin. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi wajen kallon, hakan ya bashi damar tunanin abin da ya kamata yi. Kuma idan sai ya rufe, sake miƙe ƙafarsa sosai. Kallon sai ta jima sosai kafin ta ɗauke idonta, tana sauke ajiyar zuciya. Ranar kawai take jira da zai furta mata yadda take ji game da ita. Da haka bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwance yayi, ya kashe komai ya ajiye inda ya dace. Sai da ya sauka ƙasa ya tabbatar da komai ya daidaita, sannan ya dawo ya kwanta kusa da ita yana tofa mata addu'a. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.